Daga ƙarshe akwai sanarwa wadda zan gabatar kan littafin nan da ya fito ko? Littafi ya fito, da yarda Allah za mu ƙaddamar da shi, mai launching nashi ran 12 ga watan Fabrairu, Lahadi 12 ga watan Fabrairu, shekarar nan ta 2023. Za mu gayyaci mutane kuma daban-daban, kuma duk wanda wannan saƙon ya kai gare shi, shi ma yana cikin waɗanda muka gayyata. Sai dai za mu sake yin gayyata wadda take cikakka. Nan saƙon da muke son mu isar, akwai masu buƙatar littafi. Littafin nan ₦2,000 ake buga mana shi. Kun ga yana da tsada. Yanzu in na ce in buga kamar kwafi 5,000 da muka buga irin wancan, naira miliyan 10 zan buga su, sannan kuma in raba su. Kun ga ina ne ga miliyan 10? Kun ga ba ni da su. To bisa ga wannan muka yi shawarar cewa mutane su saya, illa dai ba za mu ɗora riba ko ta naira ba. Ladanmu tana wurin Allah. Amma za mu sanya mutane su sayi, mutane za su tattarkata kuɗinsu, sai mu tarkata, sai mu sa a buga, kuma za mu yi sa a buga cikin gaggawa insha Allahu ta'ala. Ranar da za a ƙaddamar suwa sai mu raba musu. Sannan ba za mu ɗauki lokaci muna tara kuɗin nan ba, saboda mu kai wajen bugawa cikin lokaci ko don abin ya samu cikin lokaci. To akwai kuma waɗanda suke wani gari, akwai inda sai ka ba da 2,000 sannan aka iya isan ma da littafi can. Akwai wanda ₦1,000 ne, wasu ma suna Kwatano, wasu suna Nijar, wasu suna Lagos, wasu suna Bayelsa, wasu Port Harcourt, wasu Ghana, wasu Lagos, wasu Kano, wasu Borno, wasu Bauchi, wasu Katsina. Akwai na kusa irin na Kebbi, Zamfara, Sokoto, akwai ma na Acida, na Wurno, na Illela, na Tangaza, na Kebbe, na Bodinga, na Sifawa, na Gada, na Gudu, na Kware, na Gwadabawa, akwai na Gamaru, akwai na Sakamaru, akwai na Raka, akwai na Mele, akwai na Gigani. An gane? So kun ga akwai mutane dai da dama. To kuma duka za a yi ƙoƙari a aika. To masu so muka ce sai su ba da sunayensu da jihar da kake, da local government ɗin da kake, da kuma ƙauyen da kake. Yanzu in na Acida ya ba da Wurno, aka kai Wurno, an kai mai? Kun ga dole sai ya ce Acida. Ina fata an fahimci wannan. To da local government ɗin da kake da kuma ƙauyen da kake, sannan da lambar waya. An gane? So za ka tura da 2,000 na littafi, ₦1,000 na mota. Sai muka sa su bai guda, ₦1,000 na mota na kowa da kowa, ko ɗan Sakkwato ne ko ɗan ina ne, ₦1,000, in banda dai waɗanda mota ba ta iya kai ƙasar da suke. Kaga na Ingila bai bani ₦1,000 ya ce in kai mai littafi Ingila ko na America ko na China. In ka ba da ₦1,000, wani ₦2,000 za a kai nashi, sai ka samu lada ko? Sai muka sa wannan, za ka turo da ₦3,000 da an ƙaddamar, ranar ƙaddamarwa zan bayar da su a tura su da mota, kowa a rarraba zuwa jihohi, zuwa ƙauyuka da sauransu. Insha Allah kuma kowa zai samu nashi. Kun ga kowa a ka biya shine hujja. An gane? Sai mu tattara sai a tura. Kaga littafin zai yaɗu. Amfanin da ke cikin littafin, zan ma yi karatu musamman kan littafin. Za ka ji abin da littafin ya ƙunsa, kuma abin zai baka tsoro matuƙa, na tabbata. Ina roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka da alkhairi a cikin rayuwarmu gabaki ɗaya.